Kala Kato, saboda ga fassarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Qur'ani, amma suka ce ba su yarda da ita ba. Sai suka samu wani ƙato ya zauna kan karaga da babban riga ya fassara musu. Sai suka bar fassarar ƙala Rasulullahi, sai suka riƙe fassarar ƙala wanda wannan shi ne abin da ya mai da su ɗan Kala Kato, waɗanda suka ce annabi bai da hurumin ya sa baki a addinin musulunci, shi ɗan aika ne kawai. Kamar in baka wasiƙa a ambulan in ce ka je ka kawai mai anguwa, da ka miƙa aikin ka ya ƙare, ba za ka tsaya a buɗe wasiƙar kai bayanin bai a ciki ba. To shi ma annabi an turo shi kawai ya kawo Qur'ani, da ya kawo ya gama aikin shi. Mai Qur'anin yake nufi bai da daman ya faɗa, amma dai ga wani ƙato shi kuma akan karaga shi yana da daman ya fassara. Kuma aka samu musulmi da rashin hankali wai har ya yadda ya ba fassara annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bayanan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe bayanan ƙato. Ko mun karanta Qur'ani daga bakara har nasu ba mu ga yadda aka ce ƙato shi zai bayani ba, amma da idanunmu mun ga yadda Allah madaukin sarki ya ce annabi aka saukaro Qur'ani kuma zai yi bayani. Ana rama je ka cikin suratul Nahl.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Da an ja wannan aya sai ka ji dan Kala Kato ya ce shi ke nan da ba ayar su guda ɗaya, wannan ayar ita ce guda ɗaya. Kai kana ganin ayar guda ɗaya ba ta isa ta isar wa mutanen duniya sako ba? Dan Kala Kato, kai kana ganin ayar guda ɗaya ta yi kaɗan? Ayar maganar waye? Oh, ka rena ta, kana ganin ayar guda ɗaya ba ta kai ba? Shi yasa na gaya muku cewa waɗannan munafukan ba hadisai suke so su rusa ba, Ƙur'anin suke so su tinkara su rusa. In sun fara da Ƙur'ani jama'a ba za su yadda ba, shi yasa suka fara da hadisai. Kuma shi yasa da kun kalle su ba su kama da musulmi ba. Shi nan kada katan nan ka kalli fuskarsa da kyau, kaga dan bazata. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun sauka maka da azzikira, shine alqur'ani mai girma. Ya Allah, saboda me ka saukar wa annabi baka ba mala'iku kofi kofi na Qur'ani an zo an raba wa kowa ya karanta ba? Sai Allah ya ce dalilin da yasa na saukar maka da Qur'ani ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayani. Bayanin me?
ما نزل إليهم.
Ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. Kenan yanzu muna da abubuwa guda biyu, akwai abin da aka saukar, ga kuma mai yin bayanin abin da aka saukar. Kenan mun samu abubuwa masu kai guda uku: ga abin da aka saukar, ga mai bayanin abin da aka saukar, shine wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga bayanin da yayi na abin da aka saukar din. Me bayanin da yayi na abin da aka saukar din? Shine sunna ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To dan Kala Kato ya ce shi bai yarda da wannan mai bayanin ba, amma kuma ga wani ƙato yana masa bayani kuma yana karɓa. Kai, Allah ka gafarta mana.
آمين.
An ce mun dan Kala Kato yana gari, har ya zo daurin aure a masallaci, amma da aka buƙace ya jawo ayat da aka ce a daura aure a masallaci, dan Kala Kato ya ce ku kawo a rubuce. Allah ka raba mu da sharrin dan Kala Kato.
آمين.
To don Allah dan Kala Kato, kafin mu tashi, tambayoyin da muke nan ko guda ɗaya ka zo ka ansa mana. Mun ce za mu masa tambaya 100, mun yi nawa? A 50 ɗin nan ya yi ansa guda ɗaya? Kullum sai dai ya bar jaki ya daki taiki. Mun je Mina, an ba shi tambaya 10, bai ce komai akan tambaya 10 ba, sai ya kama na gaya muku makwaɗaita ne, ga yanar sun je gidan gwamnati, ai maula ce ta kai su da roƙo. Kaddara maula da roƙo ta kai mu gidan gwamnati, wayannan tambayoyi guda 10 me ya alaƙa su da maulan da muke ci? In ba ka rena wa mutane hankali ba, me ya alaƙar maulan da muka je?
Da tambayoyin da maka guda 10 muka ce ka ansa. A'a, mun yadda maula muka je, me ya alaƙa ta da wannan? To na ji maula muka je, shi yasa tunda an je maula ba za ka ansa ba. Mun je mun yi wa'azi a Argungu a jihar Kebbi, muka yi a birnin Kebbi, muka yi a Jega. A Jega muka tura maka tambaya 10. To nan kuma me muka je yi? Maula? To me yasa baka ansa ba nan? Tunda wannan saboda an je maula yasa kake ansawa. Tunda ne nan ba mu je gidan gwamnati ba. Ko? Mun je Bauchi. Mun ƙara aika maka tambaya guda nawa? Guda 10. Ko ba mu je gidan gwamnati ba. Kuma ka gagara ansa ko guda ɗaya. Wani sai bar wannan sai ce ai alaramman da ya ja bakin ba akwai ayar da ya bata. Me alaƙar ayar da ya bata da tambayoyin da aka maka? Yanzu na gurin bai ce an je maula ba. A'a. Mun je Gombe an ƙara maka guda 10, ka gagara ansa ko guda ɗaya, sai ya ce alaramman da ya ja bakin ba ku gan shi ba, da ƙaton ciki kamar ƴan biyu. Tambaya nan shi ne, kaddara ma da gaske ne, alaramman yana da ƙaton ciki kamar akwai ƴan biyu a ciki. Me ya alaƙar wannan da tambayoyin da aka yi maka? Jahili. Me yasa baka ansa tambaya ko ɗaya ba? A'a. Wai sai ce ai akwai ayar ma da alaramman ya ja, shi mai fassara da ya zo akwai inda ya kure. Kaddara ma da gaske ne, akwai wanda ya fi ƙarfin ya kure wajen ja ayar Qur'ani? Akwai wanda ya fi ƙarfin ya wannan? To me alaƙar wannan da tambayoyin da aka maka aka ce ka ansa? Kai ɗan alati keke? Tambaya kai, me yasa baka ansa ko guda ɗaya ba? Mun je Zaria, mun ƙara aiko maka guda 10. Me yasa kai gagara ansa ko ɗaya? Wai me yasa? Sai mun ba 100. Da yardar Allah madaukakin sai mun ba tambaya 100. Kuma tambaya 100 nan in ka ansa guda ɗaya kawai, ba duka ba, ɗaya nake so ka ansa. Duk da ka ansa ɗaya, to da ni za a yi Kala Kato. Kuma na sa akwai matasan da za su taya ni. Za ku taya ni? Wanda zai taya ni ya ce Allahu Akbar. To kai ɗan Kala Kato ka ansa tambaya ko guda ɗaya ba za ka kwashi fasinja. Ku saurara. Sannan in ban da rashin hankali, shugaba ya jagoranci tawaga ta malamai a je domin a jajantawa gwamnan jihar Niger, kuma a masa nasiha, a masa wa'azi. Kuma aka jajanta masa, aka masa nasiha, aka masa wa'azi. Kuma gwamnan ya ce ku ne tawaga ta farko da kuka tausaya mana shai, kuka zo kuka jajanta mana halin da muke ciki. Shugaba da zai tafi bai tafi shi kadai ba, ya ɗabi tawaga sama da mutum 30. Ku gaya mun malamin bid'an da zai je wajen wani gwamna zai kwashi almajiransa mutum 30 su tafi tare. Ku faɗa mun shi a Najeriya. Matsiyaci ko da rana ba zai je ba, sai da daddare ya kullo kansa da wani rawani na iya shege da wani tarbisa kamar hanjin akuya da ƙarya. Ya zo duku-duku ya je ga gwamna. Idan shugaba maula zai je sai da bi tawaga sama da mutum 30, to abin da aka samu nawa nawa za a raba? Nawa nawa za a kasa? Kuma da zai je ya ɗabi 'yan social media, a je a yi rikodin abin da aka yi gaba ɗaya a taron, kuma a sa a social media duk duniya su gani, kuma roƙo ya je yi. Kai ɗan Kala Kato. Kun taɓa ganin malamin bidiya zai je wajen gwamna ya ɗabi tawaga da 'yan social media ya ce a ɗauka a ga me aka yi a taron? Dan dai kan kwakwalwa ka ta kwance.
Ku saurara ku ji. Ɗan Kala Kato, mun gaya masa ba a iya yin musulunci ba tare da hadisi ba. Mun mai tambayoyi akai ya kasa ansawa. Ɗan Kala Kato ya ce ai shi abin da ya sa ba zai yi aiki da hadisi ba shi ne hadisi yana cin karo da juna. Muka ce a ɗan Kala Kato, idan wannan ne za ka ba hujja da shi, a zahiri a ganin sofi sun yi karo da juna, ƙur'anin ma bai kuɓuta ba. Shi ma akwai nassosin da a zahiri za ka yi kamar sun ci karo da juna, malamai ne ke warware matsalar. Mun faɗa ko ba mu faɗa ba?
Sosai.
Bari mu sake ƙara masa guda ɗaya kamin nan tsallaka gaba ta gaba. Tambaya ta 51 ya kai ɗan Kala Kato. Ana yamma a Qur'ani mai girma Ubangiji ya ce innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. وهو أعلم بالمهتدين.
Allah madaukin sarki ya ce innaka, lalle kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, la tahdi man ahbabta, ba ka iya shiryar da wanda kake so ka shiryar, walakin Allah, sai dai shi Allah, yahdi man yasha, yana shiryar da wanda ya ga dama. Wannan aya ta fito karara ta bayyana Annabi bai iya shiryar da wanda yake son shiryarwa. Yake da wannan power, shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Akwai wanda bai fahimci wannan ayar ba?
لا.
To ana rama je ka Suratul Shura, sai ka je da bakin boda. Wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Yayi dan birni.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا.
To ka zo, ka zo.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله
Tasiru umur. Can aya Allah ce innaka la tahdi man ahbabta. Wannan ayar sai Allah ce wa innaka la tahdi.
إلى صراط مستقيم.
Ban gane ba. Innaka la tahdi wa innaka la tahdi. Lalle kai ba za ka iya shiryarwa ba, lalle kai kana shiryarwa ila siratin mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya. Wace ce hanya madaidaiciya? Allah ce siratin Allah. Wannan ayata ce Annabi bai iya shiryarwa. Wannan kuma Allah ya ce lalle kai kana shiryarwa zuwa ga siratin mustaqim, zuwa ga hanyar Allah. An gane kafin a zahiri an samu cin karo ko ba samu ba?
An samu.
A irin fahimtar ɗan Kala Kato da ke kamar yadda yake wa hadisai, nan an ce ya yi fitsari a tsaye, nan an ce to ga Qur'ani nan an ce Annabi bai shiryarwa, la ta hadi. Nan an ce wa innaka la tahdi. To dan Kala Kato, idan irin wannan rashin hankalin naka shi zamu yi wa Qur'ani, sai mu ce Qur'ani shi ma yana ne Yana cin karo da juna.
Cin karo da juna.
Saboda haka ba za a yi mai ba.
Za a yi.
Ba za a yi da shi wa haka sabon yake jahili yana ya musu zai ta ya musu zai. Akwai wanda ya ce ni na roƙe wannan su faɗa, ban san inda na nufa ba. Na ce ba matsala, an baka san inda ka nufa ba, mu mun san inda ka nufa, jahannama ka nufa. A zahiri za ka ga ayoyin sun ci karo da juna, amma idan ka kira malamai ka ce ku warware min matsalar nan yaya take, sai malamai su ce ma saurara ka ji, ai ita shiriya kashi biyu ce. Akwai hidaya irshadiyya, akwai hidaya tawfiqiyya. Wace ce hidaya irshadiyya? Shine shiryarwa ta hannunka mai sanda, ka yi mutum wa'azi, ka nuna masa abin da yake shine daidai, ka bayyana masa gaskiya, ka gwada masa gaskiya don ya gane ta fahimce ta.
Da Allah shirye da shi kake kuma shirye da shi kake ba? To irin wannan shiryewa annabi yana yin ta. Ba annabi shi kadai ba. Suratul Ra'd ya ce inna ma anta munzir.
إنما أنت منذر. ولكل قوم
min had. Allah ya ce kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam munzirun, mai wazi ne, mai gargaɗi ne. Ba kuma kai kadai ne farko mai gargaɗi ba, wali kulli qaumin, kowace al'umma, hadin, mun tura mata mai gargaɗi, mai wa'azi. Sai Allah ya ce kowace al'umma mun tura mata mai shiryar da ita. Shi ne mai hadi. Menene ma'anar hadin a nan? Wannan shiryarwar ita ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, siratillah. Akwai shiriya da ake cewa hidaya tawfiqiyya, shine bayan an maka wa'azin, kai kuma zuciyarka ta karɓi wa'azin ta yadda. Wannan annabi bai yi wa ke yin wannan karo tsakanin ayoyin guda biyu. To kai dan ƙara tikeke, kai keken jahili, sai ka zo kana ɗauko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin ya ce kaza, wannan hadisin ya ce kaza. Ka hauka yake yi ya da muƙabala da shi, mahaukaci ne. Duk ya shegen da yake da hankali shi bakin rijiya wajen wargin makaho ne da zai da wannan matsalar mun warware ta a baya. Sai ya sake dawa ya ce abin da ya sa ba za a yi aiki da hadisai ba, suna karanta da ta'addanci. Duk da hadisi da ke karanta da ta'addanci kana aiki shi. Yake cewa ai hadisi ya ce wanda ya yi riddar ga musulunci a kashe shi, alhalin Qur'ani ya ce la ikraha fid din. Kenan wannan hadisin da aka kashe wanda, wannan ta'addanci ne. Ya Qur'ani zai ce a kashe wani dan mutum ya ƙi musulunci? Wanda hadisi zai ce a kashe wani? Saboda haka kamin mu yadda da hadisi, sai mun duba hadisin ta'addanci yake karanta ko ba ta'addanci yake karantarwa ba. Wai hadisi ne ce a kashe kafirin da ya yi ridda, wannan ta'addanci ne, ya kamata a bar kafiri ya kafircinsa, musulmi ya musulunci shi. A ana rama.
Na'am.
To kenan Qur'ani ma ta'addanci yake karantarwa. Faqatul mushrikina.
فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد.
Muje, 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 muje.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم.
Aha.
إن الله غفور رحيم.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce faqatul mushrikina, ku kashe mushrikai, in ji wa?
Allah.
Dan Kala Kato, sai ka dora hannu aka ce wannan ayat ta ta'addanci take karantarwa, dole a ce ta da Qur'ani. Shi yasa na ce muku dan ba zata ne. Ai kiristoci ke jawo irin wayannan ayoyi, suna cewa Qur'ani na karantar da ta'addanci. Shi kuma sai ya jawo irin wayannan hadisan, ya ce hadisai na karantar da ta'addanci. Kenan idan waccan gabar ta karbu, ina zai dawo? Qur'ani mai girma zai dawo. Dan Kala Kato, ka an samu wannan tambaya ta 52. Irin wannan ayoyi ya za mu yi da ita a cikin Qur'ani mai girma? Da Allah ya ce faqatulul mushrikina, ku kashe mushrikai, haisu wajadtumuhum, duk inda kuka same su. Wa kuzu, Allah ya ce ku kama su. Allah ya ce wa hasruhum, ku tsare su, ku takura su. Wa qa'udu lahum kull marsad, duk ta yadda za su bi su zagaya, ku yi kwantar bauna wa kula samun dai. Ban gane gado sai ka ansa mana. Kenan wannan ayat ta dan shi take karantarwa a addinin dan Kala Kato. Shi yasa ka je wajen yan uwanka a Jos, suka ce irin musuluncin ka shine musuluncin da ya kama hankalin su, irin musuluncin dan Kala Kato.
'Yan uwa suka ce ya yi daidai da musuluncinsu. Wani ya ce da irin wannan musulunci ake gaba da ya da damu da daban sama ɗaya zuwa yanzu da yanzu sama. Danwa ya kama danwa, don Allah ka sake shi danwa. Allah ne kawai tona masa asiri.
Wallahi.
Kuna tare da murkushe shi har ne. Wani zai ce to ai na je ya haddace Qur'ani. A kai kana magana har ma suna iya haddace Qur'ani. Yo, kwamfuta ma ta haddace. iPhone ta haddace kuma ta haddace ba. Samsung ta haddace kuma ta haddace. Ai ba magana na haddace Qur'ani ba ne. Na san abin da Qur'anin ya kunsa kuma na yarda da shi. Da za ka haddace Qur'ani izo 60, amma kumbulmai man jahili baka san me Qur'ani yake karantarwa ba, baka san me ya kunsa ba, baka aiki da shi ba. Sai mu ce masalul ladina humilu tawrata.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Ba su ji ba, ba su ji ba, ba su ji ba.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Maimaita, maimaita musu ana raba, maimaita.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل
الحمار يحمل أسفارا. Ka haddace Qur'ani, baka san me yake ciki ba, baka yi aiki da shi ba. Duk wa ma atakum rasulu da Qur'ani ya faɗa baka gane ko ɗaya ba. Duk ayoyin da suka ce wa Annabi Muhammadu da'a sallallahu alaihi wasallam baka gane ko ɗaya ba. Amma kai kana magana ana rafa na ya rubuta Qur'ani bakwai ni ba. To da kai da alaramman naka da ire-iren ka duka gaba ɗaya kuka masalin himari, baka da bambanci da jaki a ɗora masa kayan da tafi inji Qur'ani. Wasu me yasa aka ce masa misalin jaki? Saboda ba matsala kamar jaki. Jaki da ke ganin shi criminal. Shi jaki. Shi matsala ne. Kun san hadarin jaki? Da za ka lodo masa ƙur'anai, in ya zo ya samu wani wuri inda aka ƙona wuta aka bar toka, ya zai yi? Sai ya kwanta ya yi me? Jaki kadai zai wannan. Ba shi zai baka mamaki ba. Shi jaki kashinsa baya taki. He is useless and hopeless. Ba shi zai baka mamaki ba. Shi jaki ba a yankawa a walima. Shi jaki ba a suna da shi. Shi jaki ba a layya da shi. Kai ba dan zai baka haushi ba jaki. Idan tinkiya ta je za ta ba ɓanna a gona, ka shuka dawa ko masara ta tsiro, sai ta gutsure, zai sake fitowa ya yi toho. Amma jaki ka shuka masara ta fito, matsiyaci ya zo ya sa haƙoransa ya gamtara, to sauran dole ya mutu domin yawun bakin shi akwai acid, akwai wata guba da take kashe ciyawa. Shi yasa Allah ya siffanta wani ɗan Kala Katon da jaki. Kuma ka kalla jaki ne, kalli fuskar sa da kyau, kalli idanun shi da kyau, ka kalli idanun jaki, akwai kama ko babu? Shi yasa zan iya yin birgima da Qur'ani a cikin toka. Shi yasa yawun bakin sa akwai guba, zan iya suka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai yanzu fa idan kuna bin yanar gizo, wai yara ake sanyawa wai su ɗauko kayan miya suna sayarwa. Kayan miya farashinsa shine Buhari da Muslim. Wai kana da Buhari ko Muslim ka kawo a baka tattasai da tumatir. Saboda haka darajar Buhari da Muslim daidai suke da darajar tattasai da tumatir. Da Allah wannan da akwai guba a bakin shi ko ba guba? Yadda jaki yawun bakinsa ke da guba, sun yi kama ko ba su yi kama ba? Ka zo kana magana da karo da ni yanzu ka'ida zan sa, ba za ka zo mai muƙabala ba sai ka nuna min Qur'ani da ka rubuta. In ba ka rubuta Qur'ani ba, to ba zan yi muƙabala da kai ba.
Ita wannan ƙa'idar cewa ba za a yi muƙabala ba sai wanda ya rubuta Qur'ani, kawo mun aya a Qur'ani da Allah ya faɗe ta. Kawo mun aya Qur'ani da Allah ya ce kar kai muƙabala da mutum sai ya rubuta Qur'ani. Shi yasa ka kawo wannan ƙa'ida ɗan Kala Kato, nuna mun aya. Kun san abin da zai baku mamaki? Ɗan Kala Kato sai sake kawo ta ƙa'ida. Wannan dauraya ce ne tambaya ta 51 ta 52. Ita daga ta 53 daga nan sabon darasi zai fara. Ɗan Kala Kato sai ya ce duk hadisin da ya saba wa hankali ba za a yi aiki da shi. Duk hadisin da ya saba mai hankali. Ya ce ana yaudarar ku wai shari'a saɓanin hankali. Da wannan ake yaudarar mutane, ana ɗebo hadisai da suka saba wa mutum hankali. Ya Allah zai ce ka yi addini da abin da ya saba hankalinka? To ai hankalin naka ne ba san wani irin hankali ba ne. Hankalin naka ne sai a hankali. Ana nan ma idan muka ce ba za mu yi aiki da aya ba in ta saba wa hankali, to ai Qur'ani ma zuwa da shi za mu. Ai shi Qur'ani da hadisi ba da hankali ake gane su ba, duk da kuma ba sa cin karo da ingantaccen hankali, amma ba hankali ne ma'aunin gane su ba, da imani ake gane su. Shi yasa Qur'ani mai girma tun farkon Qur'ani ya fara faɗa maka wata magana. Ana nan ma babu farkon suratul Baqara.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kamar ka shiga Qur'anin ya faɗa maka Qur'anin waɗanda yake shirye da su su ne allazina yu'minuna bil ghaibi. Su ne ba ma wai abin da zai kama hankali ba, abin da idan su bai taɓa gani ba, kunnen su bai taɓa ji ba, hankalin su bai taɓa riska ba, hancin su bai taɓa sunsuna ba, harshen su bai taɓa lasawa ba, hannun su bai taɓa taɓawa ba, ƙafar su bai taɓa takawa ba, ko filin ɗinsa ba su taɓa yi a jikinsu ba. Amma kuma saboda imani aka ce Allah ne ya faɗa ko annabi ne ya faɗa, suka imani. Shi ne ma'ana allazina yu'minuna bil ghaib. Wannan Qur'ani ya maka wannan shimfiɗa ne. Masu imani wa idza sami'u ma unzila.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع حزنا، تفيض من الدمع حزنا مما عرفوا من الحق.
A a a sai ka gyara.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع حزنا.
A shir hazana.
تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
Yayi dan hirzi.
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Kai ku ce Allahu akbar. Masu imani wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, in suka ji abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake faruwa? Tara a ayunahum tafidu min ad-dam, zaka ga idanunsu suna kwararar da hawaye, mimma arafu min al-haq, saboda abin da suka ji daga gaskiya. Cewa suke sai mun kwatanta da hankalinmu. Ya kudu da mai suke cewa?
ربنا آمنا.
Sai su ce ya Ubangiji, mu ka mun yi imani.
مع الشاهدين.
Kenan nassosi na shari'a abin da suke buƙata menene? Imani, ba aunawa da hankali ba. Dan Kala Kato, kai dan Kala Kato, kai dan Kala Kato, idan ka ce da hankali ake gwadawa, ga tambaya ta 53. Idan ka ansa za mu shiga Kala Kato. Ana ramma Allah ce inna shajaratar zaqumi.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
كالمهل تغلي في البطون كغلي الحميم.
To dakata haka. Allah ya ce inna shajarataz zaqum, lalle itaciyar zaqum, inji Allah, ta'amul asim, shi ne abincin da za mu ciyar da criminal idan ya zo gaban Allah ran tashi alƙiyama. Allah ya ce kalmuhul, kamar narkakkar dalma take, tagali fil budun, za ta rinka tafarfasa a ciki, ka gali alhamim, kamar da ruwan zafi yake tafarfasa. A wata sura sai Allah ya ce a zalika khairun nuzulan.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Fa innahum la yakiluna minha.
لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Full stop, full stop, full stop, full stop. A nan da Allah ya tashi babu labarin wannan bishiya ta zako ɗan Kala Kato, sai Allah madaukin sarki ce inna ja'alna ha fitnatan lizalimin. Mu mun sanya wannan bishiya ta zako ta zama fitina ga azzalumai. Su wane ne azzaluman? Su ne masu kwatanta addini da hankali. Ɗan Kala Kato kenan, masu kwatanta addini da mai nassi da hankalinsu, masu kwatanta nassi da hankalinsu, su ce wannan nassin ya saba wa hankali, ba za su yi aiki da shi ba. Su ne azzalumai da Ƙur'ani ya ce ya sa bishiyar zaƙum ta zama fitina a gare su. Ta kaka ta zama fitina a gare su? Sai Allah ce inna ha shajaratu, ita bishiyar zaƙum bishiya ce ta karuju fi asalin jahim, a tsakiyar wutar jahannama inda yafi ko ina zafi, a nan take tsirowa. A ina take tsirowa? Tsakiyar wutar jahannama. Da Allah, ba wutar jahannama ba, ko wutar duniya, bishiya za ta iya tsirowa cikin wuta? Kai, bishiyar ma ta tsiro, in ta sha wuta ya take yi? Sai aka ce ga bishiya, ita kuma bishiyar a tsakiyar wutar jahannama inda ya fi ko ina balbalin bala'i, ita kuma nan take tsirowa, ta yi ganye, ta yi 'ya'ya, ta yi fure a cikin tsakiyar wutar jahannama. Wannan yasa munafukai masu kwatanta nasi da hankali suka ce wannan ba zai yi ba. Ashe tun zamanin farko akwai yan Kala Kato. Allah ka tsine musu albarka. Suka ce ya za a ce bishiya ta yi tsiro a cikin wuta? Wannan ya saba hankali. Sai Qur'ani ya ce inna ja'alnaha fitnatan lil zalimin.
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Allah ya ce mun sanya wannan bishiyar ta zama fitina ga azzalumai masu kwatanta addini da hankali. Sai suka fitinu, hankalinsu ba zai iya kama bishiya ta tsiro a cikin wuta ba, kuma su ba su yadda su miƙa wa Allah wuya ba, ba su yadda da nasi ba. Kai dan Kala Kato, da Allah ka zo a hankalce ka gwada mana da za mu iya gane bishiya ta tsiro a cikin wuta. Ka zo ka gamsar da mu a hankalce. Akwai mai hankalin da duniya zai iya proving wannan a hankalce? In hankali za ka amfani da shi, akwai hankalin da zai ɗauki wannan? Amma idan kai mai imani ne, ka yarda da ƙarar lahu, ka yarda da ƙarar Rasulullahi, za ka yarda tun da Allah ya ba da labari abu haka yake, ko ba za ka yarda ba? Haka yin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da labari, labarin ya yi daidai da hankalinka dan Kala Kato, ko labarin bai daidai da hankalinka ba? Idan dai annabi ne ya faɗi magana, an riga an gama. Baya magana da san zuciya, bai faɗi magana sai Allah ya sanar da shi, sai Allah ya masa wahayi. Allah da ya faɗa a Qur'ani mai girma ya ce wa najmi idza hawa ma dalla
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Allah ya ce Annabi Muhammad bai taɓa zama kan bata ba, bai taɓa zama kan halaka bai ji Allah madaukakin sarki. Kai ne halaka ke da Kala Kato.
ينطق عن الهوى.
Annabi bai magana da san zuciya. Dan Kala Kato, duk magana kaji annabi ya faɗa haka take, ba san zuciya ba ne.
إن هو إلا وحي يوحى.
Duk abin da kaji annabi ya faɗa wahayi ne daga Allah madaukakin sarki, ko wahayi na Qur'ani, ko wahayi na sunna, ko alkitabu Ko al-hikmatu. Allah ya ce mai gaba.
علمه شديد القوى.
Ba wani ƙato ne malamin sa ba, malaika Jibril da kansa shine malamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ذو مرة فاستوى.
A ina, a ina?
وهو بالأفق الأعلى.
Sai ke kaka.
ثم دنا فتدلى.
Kamar yaya, kamar yaya?
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Then what happened? What happened?
فأوحى إلى عبده
Ma auhiya. Wannan annabin ne yake magana. Wannan annabin ne yake magana. Amma dan Kala Kato saboda rashin kunya. Ba shi yake da bahaushi ba. Wa yi magana? A ba a fahimce ni ba ne. Ba annabin ne na ce ƙarya yake ba. Ita wannan maganar da aka ce annabi ya faɗa, ita ce ni ban yadda annabi ne ya faɗe ta ba. Da wani ma'auni ka auna ya sama baka yadda annabi ne ya faɗe ta ba? Ta saba wa hankali. Yo, da hankalinka da hankalin jaki suna da bambanci. Da hankalinka da hankalin ɗan ƙwaya suna da bambanci. To yanzu ga bishiya ta tsiro a cikin wuta, in ji Allah. Kuma Allah ya ce masu auna azzalumai, waɗanda su ne masu auna nafsi da hankali, ta zama musu fitina. To haka hadisan manzan Allah suka zame maka fitina. Azzalumi mai auna hadisan annabi da hankali shi. Ya ansa mana wannan tambayar? Gobe da ansa? Tambaya ta 54 don kare kafin. Tambaya ta nawa? Ta 54. Ana ramma. Je ka suratul Ra'd. Lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Yayi gangaren maganin dan kare kafin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Yayi ana ramma daga gwani.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Yayi jikokin Shehu Abdullahi.
وما لهم من دونه
Min wal. Dan Kala Kato, ga tambaya ta 54. Allah ya ce shi ɗan adam lahu mu'aqibatu, yana da mala'iku masu canjin duty.
Na'am.
Su ake ce me? Mu'aqibat. Mala'iku masu me? Canjin duty. Wayannan su yi duty da rana, waɗannan su yi duty da yaushe? Da daddare. Me aikin wayannan mala'iku? Ya fasu na suna ba ɗan adam security. Min amrillahi, ai bi amrillahi. Domin da min da alba'u duka huruf harufa ne na jarra. A wajen malaman larabci suka ce huruful jarri ya dubu ba'dhuha ba'dan, harufan jarra suna wakiltar juna. Nan gurbin ƙwace ya hafazunahu bi amrillah, sai aka ce ya hafazunahu min amrillah. Suna ba dan adam kariya, su ba shi security da umarnin Ubangiji. Yanzu da taron mu nan ko akwai mala'iku tare da shi, masu duty rana daban, masu duty na labarin. Tambaye ku, gwamnan Katsina da yake da jami'an tsaro masu gadi, mun ga su ko mun ga su ba? In ya wuce za a ga su ko ba za a ga su ba? To Allah ya ce da ni da kai da kai da kai da ke da ku da kowa a cikin ku akwai mala'iku da Allah ya aje, suna canjin duty. Waɗannan su yi aikin dare, waɗannan su yi aikin rana. Aikin su kuma shine su rinka ba mu security, su rinka ba mu kariya. Annabi Muhammad da ya zo fassara mana sai ya ce idan wani bala'i ya zo zai same ka, mala'ikun za su ja daga su kare. Idan wani bala'i zai same ka wanda Allah ya riga ya kaddara zai same ka, idan za su ja daga sai Ubangiji ya ce wannan abu da ya tinkara ni na turo shi a matsayin kaddara, ku ba su wuri, ku ba kaddara ta wuri ta same shi. Sai su ja gefe, sai kaddara ta yi mai ta same ka. Da Allah dan Kala Kato, yana so a hankalce ka nuna mun wa'annan mala'iku. Yanzu ga masallacin nan mun cika shi cikakkun ko sai.
Sai aka ce kowa cikin mu akwai mala'iku tare da shi. Mu kadai mun cika masallacin, to su mala'ikun kaga su fi mu yawa ke. Ko ba su fi mu yawa ba? To su kuma rundunar mala'ikun da kowa na da nashi security, su kuma idan suka samu suka ban makale a cikin masallaci? Idan a hankali za ka auna. Da kaga hadisi ya saba wa hankalinka, to ba annabi ne bare ta. Ka ji arni. Ka faɗa min ya za ka yi da wannan idan ba imani ba. In ba bai ba?
Imani.
In imani kaɗai. Banda imani babu abin da zai kuɓutar da kai. Idan ka ce da hankalinka za ka auna, hankalinka bai da zai iya tabbatar da wannan. Ku saurara ku ci. Ɗan adam komi nashi yana da limit. Iliminka yana da mai? Yanzu zan tambaye ka, matarka a gida a zaune take ko a kwance take? Sai daga ce bari buga mata waya. Saboda iliminka bai kai wannan ba. Haka ne? Yanzu da mota za ta tashi tana ƙara a nan, ƙaran nan ta dame ni, ta dame ka, sai ta fara tafiya. Akwai inda za ta je ba za mu ji ƙarar ba. Ta daina ƙarar ne? Me yasa ba ma ji? Kunnen mu yana da limit, ba zai iya jiwa. Yanzu da za ka je ka samu fili sararin subhana, ka tsaya ka kalla, ƙarshe can iya inda kallon ka zai ƙare sai ka ga sama da ƙasa sun haɗu. Ƙarya nake? Amma sama da ƙasa sun haɗu? Waye maka ƙarya ya ce sama da ƙasa sun haɗu? Idanunka. Shi ya kwantara maka ƙarya. Saboda zai iya yaudara ka, yana da limit. Idan ka je ka wurin sai ka ga ba su haɗu ba, sai ya ce maka kai ba nan ne ba. Idan ka biya mashi sai ka zama mai mahaukaci. Yadda ilimin ka ke da limit, idon ka ke da limit, ganin ka yake da limit, hancin ka mai sunsune sunsune yake da limit. Mutum ya shafa turare mai kanshi yana kusa da kai, kanshi ya buɗe ka, in ya fara tafiya ko inda zai kai, za ka yi jin kanshin turaren? Za ka yi sunsuno shi? Ba za ka yi sunsuno shi ba, saboda hancin ka yana da mai. To haka hankalin ka yake da limit. Haka mai hankalin ka yake da limit. Akwai abin da ba zai iya riska ba. Abin da ba zai iya riskan nan ba, babu abin da zai iya kawo maka shi sai wahayi. Kai ka ce zuwa wahayi ne za ka kwatanta da hankalinka. Da wani hankali? A ya hauka. Wai wani ne ya ratsa Kano tun daga Hotoro ya ratsa har biyu ke sabuwa, amma bai ga mota ba. To wai sai aka ba shi uzuri, aka ce abin da ya sa bai gani ba, hankali ke gani ba da ko shi bai da hankali. Kai dan Kala Kato, tambaya ta nawa? Ban ji ba. Adadin ma 55. Je ka so su talaki, sai ka je can dab da bakin boda. Eh? Allahu allazi khalaqa sab'a samawati.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن. يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Dan Kala Kato, ga tambaya ta 55. Dan Kala Kato. Allah ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati. Allah shine wanda ya halicci sammai guda nawa? Guda bakwai. Sai Allah ya ce wa min al-ardi. Haka nan daga ƙasa ma Allah ya halicci ƙasai guda nawa? Allah ya ce misla kunna, kwatankwacin waɗancan. Tunda waɗancan guda bakwai ne, waɗannan ma ƙasa aka ce kwatankwacin su. Kenan ƙasa ma guda nawa ne? Guda bakwai. Dan Kala Kato, ina so ka zo a hankalce ka gwada mai yadda zan iya gane saman nan guda bakwai a sama. Da hankali, a hankali.
Ina so ka gwada min a hankali ƙasar nan, banda wannan ƙasar akwai wata ƙasar, banda ita akwai wata ƙasar, har guda bakwai ne. Ina so a hankalce ka zo kai prove mun wannan, tunda ka ce hadisai suna cin karo da hankali. Kai dan kana ka to zo kai bayani.
Na'am.
Sammai guda bakwai ne. Ta ina hankali zai kama wannan? Ƙasai guda nawa?
Bakwai.
Guda bakwai. In ji ni? In ji wa? Yanzu wannan in ba imani da nasi ba, za ka kai da wannan magana? Amma da yake Allah ne ya faɗa, ni dai na yadda. Ko ba ku yadda? Wanda ya ce Allahu Akbar. Ashe ɗan Kala Kato ana mu'amalar nasi, ana mu'amala da shi ne da imani ba da hankali ba.
Na'am.
Za ka zo ka samu jahilai kana halakarwa waɗanda ba su yi karatu ba. Ce i to gaskiya wannan abu ya saba wa hankali. Kai na Kala Kato, ga tambaya ta 50 da nawa? Wa qalar kabu fiha bismillah da ƙasar
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Ai da ana raba tana da daɗi mai taka.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Dan Kala Kato, ina so ka zo kai furubi mun wannan hankali. Jirgin ruwa ce wacce aka sassaka da itace, babu inji da aka daura mata, babu, ba wayarin da aka yi mata, ba sitiyari, ba burki, ba totir, ba sikina, ba danja, ba fitila, ba ba ba. Amma sai Allah ya ce wa qalar kabu fiha, annabi Nuhu da kai da mutanen ka ku shiga ciki.
Na'am.
Yanzu gaba ɗaya sun dubi cikin jirgi, jirgi ta ke girgin. Ya za a yi jirgi? Ba inda za a yi ki, ba inda za a ɗan matsa ba, to ya za a yi? Sai Allah ya ce bismillahi majariha. Idan kana so ka tashi ta fara tafiya, Allah ya ce ka ce bismillah, ka mata ki. Idan tana tafiya kana so ta taka birki, wa mursaha, ka ce bismillah. In kana so ka sha kwana, bismillah, bismillah. Ɗan Kala Kato, yana so ka zo a hankalce ka gwada mai yadda wani abu zai yi. Da kace hadisai suna saba wa hankali.
Ƙwarai.
Ɗan Kala Kato, ka zo ka yi mana bayanin wannan jirgin ruwa yaya take, kai furubin mana ita a hankalce
Za a yi.
Ta yadda za mu gane wannan. Tambaya ta nawa? Kai.
57.
Tambaya ta nawa? Kai ɗan Kala Kato, Alƙur'ani mai girma ce fa in lam tafalu wa lan tafalu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Bayan Allah ya yi challenge din kafiran duniya gaba ɗayan su, su kawo kamar Qur'ani sun kasa, ku kawo aya 10 sun kasa, ku kawo aya 1 sun kasa, Qur'ani ya gagare su. Allah ya ce to idan ba ku iya kawowa ba, to walan taf'alu, har a hura ƙaho ba za ku iya kawowa ba. Saboda haka abin da nake gaya muku, in ji Ubangiji, Fattaqun nar, ku ji tsoron wata wuta, allati waquduha an-nas wal hijara, wacce duwatsu da mutane ne ake sa mata, shi ne makamashinta. Sai aka ce uiddat lil kafirina. Ba sai kiyama ta tsaya za a yi wutar ba. Allah ya ce yanzu haka uiddat, tana nan an tara ta. Tana nan ne? Wutar da za a azabtar da mutane a lahira, ba sai a lahira ne za a yi wutar ba. Allah ya ce yanzu haka uiddat. Uiddat wani irin fi'ili ne? Ma bi an gama ko mustaqbal nan gaba za a yi? Already tana nan, an yi ta, an kammala ta, an tare ta lil kafiri, daga kafirai. Kenan yanzu wutar jahannama tana nan ko ba ta nan? Makamashin ta bai mutane da bai dan Kala Kato yana so ka zo a hankalce ka gwada mai inda wutar da take. Dan Kala Kato, wutar jahannama da Allah ya ce tana nan, ya yi ta, ya kammala, ya tanada, a hankalce ka zo ka ga mana ina take, yadda za mu yadda da ita, yadda za mu yadda akwai ta, tunda Qur'ani ya ce tana nan a ji an kammala ta. Ka zo a hankalce ka ga mana a ina take. A Najeriya take ko a America ko a Ingila take ko a bayan duniya? Duniya na da baya, ko ina bayan yake? Ko a sama take ko a ƙarƙashin ƙasa take? Allah ya ce tana nan. In baka yi tana nan ayi ta ba kuma ka zama arni. Amma ka zo ka gwada mana ita a hankalce da za mu iya gane ina wutar jahannama take. Ya faɗi da hankali ka gwada mana. Makamashinta dutse da mutane. Da ka ɗauko dutse ka jefa a wuta, kama za ta yi ko mutuwa za ta yi? Sai dai ta mutu. To shi kuma aka ce ita aka ce an jefa mata dutse kamar an sa mata fetur, sai ta ƙara balbal ta kama. Ina so ɗan Kala Kato ka zo kai proving mana wannan a hankalce. Come and prove it hankalitically. Katon banza, katon kawai. Kawai ka zo ka tara gungun jahilai, kana ta shirme, kana ta soki buru. Eh, cikin gida ba masallaci ba. Eh, akan arika, akan arika ya babbaje. Ba shi ba haushi ba. Wai yanzu ga wai hadisi ne ce idan mutum ya mutu a ruwa ya samu shahada. To ta ba inda aka ce sai yanka. To ai ba ya ce sai yanka. To ai ba inda ya ce sai yanka rago. Saboda haka dan Kala Kato, tun da maganar Kala Kato da ya kowa da abin da gida ba zai yi. Kun san menene abin da zai ba ku mamaki? Yau dan addinin ana yin shi da kare. Idan addini da ka ake yin shi, ba da nassi daga Allah ba, ba daga nassi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dole ko bai lalace. Wai to ai gashi an ce wai idan mutum ya mutu cikin ruwa, hadisi ya ce wai ya samu shahada. Garik ko? To Fir'auna cikin ruwa ya mutu, kenan shi ma Fir'auna ya samu shahada. Daga nan za ka gane hadisin da ƙarya ne. Kai dan gane gane, kai dan gane gane. Shi ke nan jahilai suka ce ya kawo hujja, ya kawo hujja. Da bari tambaye ku, waɗanda annabi ya ce sun samu shahada da almabdun, wanda ciwon ciki ya kashe shi, mace da ta mutu wajen haihuwa, wanda ya nutse a cikin ruwa, da wanda gini ya faɗo mashi, mutanen nan ka ana nufin musulmai ko kafirai? Oke, su wai duk musulmai ne, wanda suka yi da la ilaha illallah, suka yi da Muhammadu Rasulullahi, suka tsaye da sallah, suka yi azumi, suka yi zakka, suka yi duk ayyukan addini. Sai wannan abin ya zo ya same su, sai annabi ce sun yi shahada. Fir'auna ya yi imani da Allah? Ya yi imani da annabi? Ya yi sallah? Ya yi ibada? Ban gane ba.
Annabi ya ce idan mai imani wannan abin ya same shi, ya yi shahada. Sai aka samu kafirin da ya ce shi Allah ne, aka kai shi cikin ruwa, da ya ga bala'i zai mutu, ya nemi ya tuba. Allah ya ce ba zan karɓi tubar ka ba, dama annabi ya riga ya gaya mana, inna Allah la yaqbalu tawbata abdin ma lam yugargir. To shi ya kai yugargir, Allah ya ki karɓa, sai ruwa ya halakar da shi, sai ya mutu. Sai a ce tsakanin wannan hadisin da ya ce idan musulmi mai imani, mai sallah, mai azumi, mai zakka ya mutu a cikin ruwa ya samu shahada, sai a ce wannan hadisin ya ci karo da mutuwa wannan ayat da ce Fir'auna ya mutu a ruwa ya tafi wuta. Me alaƙar su? Kai ka dan kar ka to ne ka tabbaza ne. Ka riƙa ɗebo kwama cana da soki burutu kana harkar mutane, kana nema ka da jahili. Me alaƙar su? To na ji ɗan Kala Kato. An samu karo tsakanin mutumin da ya mutu a fagen daga, musulmi, ina da makomashi? Ya samu mai ina da makomashi? Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Dan Kala Kato sai da aya. Ya sake cewa wala taqulu.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء.
Full stop, full stop, Full stop, full stop, full stop, full stop. Wayanda aka kace suka je suka yi jihadi, Allah ya ce kar ma ku ce musu matattu ne, rayayyu ne a wajen wa? Da Allah, Abu Jahil a ina ya mutu? Ba ku an samu ba. Yaƙi ba wani yaƙi a yaƙin Badar, a nan Abu Jahil ya mutu. Yara biyu suka kashe shi, da Mu'az da Mu'awwaz. Yara ne samari, kowa uwarsa ta masa training, ta cusa mai ƙaunar annabi. Ba maƙiyin annabi a duniya kamar ɗan Kala Kato. Babban maƙiyin annabi Muhammadu a duniya ɗan Kala Kato. Dan ɗan Kala Kato bai ma yadda da manzon Allah yana da mahaifi mai suna Abdullahi ba. Dan ba da Qur'ani yake sunan mahaifin annabi Abdullahi. Ko a hadisi aka samu, ko bai da hadisan ba? Bai da akwai Amina ta haifi manzon Allah ba, dan Qur'ani bai faɗa ba. Bai da akwai mata mai suna Khadija da annabi ya aure ta ba, don babu sunanta a Qur'ani. Ko akwai? Bai yadda akwai wata mata Hafsa da annabi ya aure ta ba. Bai yadda akwai wata mata Aisha da annabi ya aure ta ba. Bai yadda akwai Zainab bintu Jahash ba. Bai yadda akwai Zainab bintu Khuzaima ba. Bai yadda akwai Maimuna ba. Bai yadda akwai Juwairiya ba bintul Harith. Kai, shi ɗan Kala Kato bai da ma annabi ya haifi yaya su Fatima. Da dan shi'a zaka ce ka haɗa kai ɗan Kala Kato. Shi ɗan Kala Kato Fatima ma bai yadda akwai ta ba, dan ba aya da ta faɗe ta. Sahihi na Aliyu ba gaba ɗaya shi bai da taɓa yin wani sai dai a duniya ba, dan Qur'ani bai ba da labarin shi ba. Ko ya ba da labarin shi? Bai yadda da shi ba. Bai yadda ba an taɓa yin Abubakar ba, bai taɓa yadda an yi Umar ba, bai taɓa yadda an yi Usman ba, bai taɓa yadda an yi Aliyu ba, bai taɓa yadda ba, bai dan duk babu sunan su a Qur'ani. Hadisi aka same su, kuma duk abin da ya zo hadisi ƙarya ne, ruwaitowa aka bai yadda ba. Tunda kuma ba su da yankwa Qur'ani. To gidan ɗan Kala Kato bai yadda akwai kanshi ba ma kenan. In kuma ya akwai yadda aka kawo ɗan Kala Kato a Qur'ani, ka gaya mana. Ɗan Kala Kato guda mana sunan ga Qur'ani. Wanda ba shi ne ɗan Kala Kato. Da Allah, wanda bai da duk wayannan abubuwa ba, bai da matan annabi ba, bai da annabi yana da iyaye ba, bai da annabi yana da 'ya'ya ba, bai da yana da mata ba, bai da yana da sahabbai, da Allah ya yarda akwai annabi? Ƙarya yake, bai dan ba zata ne. Arne ne da rigar musulunci. To ɗan Kala Kato, ga tambaya ta 57. Abu Jahil ya mutu a fagen daga. Wa? Abu Jahil. Shi ma Abu Jahil ɗan aljanna ne?
A ban gane ba. Ga Qur'ani ya ce wanda ya mutu, a ai bai mutu da imani ba, shi yaƙin da ya je ba ya je fi sabilillahi ba. Ko fi sabilillahi ya je? Ba fi sabilillahi ya je ba. Kenan idan da za mu karyata wancan hadisi da ya ce mutum bai imani ya mutu a cikin ruwa dan aljanna ba ne, saboda ga aya ta ce Fir'auna ya mutu a ruwa, ba mu yarda da wancan shahadar ba. To ga Abu Lahabi, a ina ya mutu? Wurin yaƙin Badar. Utbatu ibn Rabi'a, ina ya mutu? Shaiba ibn Rabi'a, ina ya mutu? Duk waɗannan gingima gingiman arna a ina suka mutu? Kenan su ba duk shahada suka samu ya aljanna ne? A ba shahada suka samu ba. Saboda me? Sun ba masu imani ba ne. Ba sun ma je faɗa da masu imani. Kenan waccan falala ta mutu wajen yaƙi ba ta shafe su ba. Wa ta shafa? To dan Kala Kato, haka nan wanda ya mutu a cikin ruwan nan ko gini ya faɗo masa, ana maganar mai imani ne. Fir'auna da ya mutu a ruwa, da imani ya mutu ko ya je faɗa da masu imani? Kenan akwai karo tsakanin hadisin da ayar. Dan Kala Kato, sai ka gwada mana inda suke karo. Kai, Allah ka raba mu da sharrin dan Kala Kato. Tambaya ta ana raba je ka suratul Radi: Allahu ya'lamu ma ta'milu kullu unsa wa ma tagidu al-arham wa ma tazdad.
تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. وكل شيء عنده بمقدار.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
عالم الغيب والشهادة
الكبير المتعال. Dan Kala Kato, saurara ga tambaya. Allah ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa. Allah ya san abin da dukkan mace mai ciki ta ɗauko a cikin ta, ya sani. Allah ya sani. Wa ma tagidul arham. Sannan Allah ya san abin da mahaifa take ragewa. Wa ma tazdad, ya san abin da mahaifa take karawa. Dan Kala Kato, mai mahaifa ke ragewa, mai mahaifa ke karawa? Da dan Kala Kato muke jira zai fasara ba. Abin da mahaifa ke ragewa da mai kuma abin da take karawa. Kenan dole akwai abin da take ragewa wanda Allah ya san shi. Sannan akwai abin da take karawa, shi ba wa ya san shi? Allah ya san me take ragewa, me take karawa. Dan Kala Kato, sai ka mana wannan bayani. Kai dan kala tike ke zo ka bayani. Da Allah ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa, Allah ya san abin da mace mai kowace mace mai ciki take ɗauke da shi. Menene abin da mace mai ciki take ɗauke da shi? Da aka ce Allah ya sani. Jariri da ke nan cikin cikin, ko ba shi ba ne?
Na'am.
Ha? Okay. Allah ya ce ya san shi. Allah ya san namiji ne ko mace shi, ko bai sani ba? Allah ya san yana da lafiya ko bai da lafiya, ko bai sani ba? Dan kare gata zaka ce likita ma ya san wannan. To ga tambaya ta gaba. Allah ya san wannan da ke cikin cikin nan dan kasuwa ne ko malami ne ko ciyaman na local government ko kansila ko gwamna ko dan Kala Kato ko dan kala tikeke ko dan Kala Kato, ina so ka zo a hankalce ka tabbatar min da wannan. Yi amfani da hankali ka tabbatar min da wannan. Dan da ka ce duk abin da ya hadisi da saba hankali kana aiki. Zo a hankali.
Ka tabbatar da wannan ilimin na Ubangiji da aya ta ambata. Bismillah. Da aka ce ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arham wa ma tazdad. Mahaifa akwai abin da take ragewa, akwai abin da take karawa. Bari ku ci. Mata sun kasu kashi biyu. Akwai mace wacce in tana da ciki ba ta yin jinin haila, su ne matan da suka fi yawa. Akwai mace wacce ko tana da ciki suka yi jinin haila, su ne ba su da yawa. Shi yasa hatta a wajen saki da aka haramta wa ka saki matarka tana da ciki, sai malamai suka ce amma idan tana cikin mata waɗanda sukan yi haila alhali suna da ciki, sai zama kuma tana cikin jinin haila amma tana da ciki, da aka ce haramun ne ka saki matarka tana yin haila ba tana da ciki ba, ka sake ta tana ne tana haila. To idan mace ce wacce tana da ciki amma duk da haka take haila, aka ce to in ka sake ta a cikin hailar baka saba wa Allah ba, baka yi sakin biɗa ba, sakin sunna kai, wannan cikin da take da shi ya kau da hukuncin hailar, saboda haka ba za a tuhume ka da kai sakin biɗa ba. Amma matar da ba ta yin haila idan tana da ciki, ba ta ne ba ta yin haila, wato tana yin haila ba ciki take da shi ba, idan ka saki mace tana jinin haila, ka aikata me? Ka yi sakin biɗa. Amma idan hailar tana haɗe da ciki, ba ka yi me ba, ba ka sakin biɗa ba. Ina faɗa maka wannan ne domin a gwada maka cewa mace tana iya zama tana da ciki kuma tana yin haila. Matar da ke da ciki tana yin haila, to ɗan da za ta haifa, girman jaririn da nauyin jaririn ba zai kai ɗan da mace ta haife shi wacce idan tana da ciki ba ta yin jinin haila ba. Nauyinsa da girmansa ba zai kai wannan ba. Kenan mai mahaifa ta rage sanadiyyar mahaifa tana yin haila, jaririn girmansa da nauyinsa ya ragu. Kenan mai mahaifa ta ƙara sanadiyyar matar tana da ciki ba ta yin haila, girman jaririn da nauyin jaririn ya yi ya ƙaru. Ɗan Kala Kato, samu mana fassarar wannan ayar a cikin Qur'ani. Katon jahili. Ɗan Kala Kato, samu mana. Ashe dole shi nasi imani yake ci, ba magana hankalin ka ba ne. Kai, tambaya nawa? Ɗan Kala Kato, ga tambaya ta 60. Masalul jannatin lati wa'ida al-muttaqun.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Fiha anharu.
فيها أنهار من ماء غير آسن.
Wa anharu.
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه.
Wa anharu.
وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Wa lahum fiha.
وأنهار من عسل مصفى.
Akwai saura. Wa lahum fiha, wa lahum fiha.
ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم. كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allah karwa mu da kare kafi. Sai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ina ɗan Kala Kato, zo ka tabbatar mana da wannan ayar a hankali. Allah ya ce masalul jannatin lati wa'ida al-muttaqun, misalin aljannan nan da Allah ya yi alƙawarin ta ga masu imani, sai ce fiha anharu.
Mutane su ji cewa filin nan da aka ba Malam Sani Yahaya, ya bai wa ƙungiyar su ta Izalar Jos filin fi sabilillahi.
Ga ta nan ma.
Wannan haka suke wa hadisan Annabi dama. Allah ka saka nawa abokan da alheri. Yace sai su gutsura kan da kafafu. Yace idan aka ɗauko kaza aka gutsura kan, aka gutsura kafafu, ba za ka iya gane cewa kaza ce ko zakara ba. To haka suke wa aya, su gutsura kan da kafafu. To ba aya kawai ba, duk wanda zai yi jawabi sai su gutsure, ba za a ji alherin ba. In ba mugu munafiki dan Kala Kato ba, ka sanar da duniya cewa in dai ka yarda da labarin da ya ce an bashi fili, ka yarda da labarin. Har kashe tsohon nan yana faɗin gaskiya, tsohon nan sika ne, ka yarda abin da ya fara daidai ne, an bashi fili na biliyan 1. To ya kamata da ya ce ya ba ƙungiya fi sabilillahi, to wannan ma ka yarda. Dan da an bashi filin da ya ba ƙungiyar, duk wajen wakaci, duk wurin shi kashi. Amma sai ka gutsuro iya an bashi fili, shi ka yarda da shi don ka masa sharri. Inda ya ce ya ɗauka ya ba ƙungiyar addini filin fi sabilillahi, ka ɓoye, baka bari jama'a sun ji ba. Munafiki, Allah ya tsine maka albarka. Allah ya tsine wa wannan munafiki albarka. Da me baka kunna mutane sun ji me da filin da aka bashi ba? Idan ba za ka sa maganar sa duka ba, ko baka yadda ya ba da fi sabilillahi ba, to da ya ce a bashi ba kare ta, ai dan baka ga sanda aka bashi ba, kuma baka taba cewa an bashi ba sai da shi ya fito ya fada. Oh, abin da zai biya maka buƙata cikin
So shi ne kai da shi, duk da baka na aka yi. Abin da a cikin maganarsa ba zai biya maka buƙata ba, ka ɓoye, ka hana mutane su ji domin ka cutar da al'umma. Ku saka karu mabiyansa, ba ku ga har yanzu wannan jagoran naku munafiki ba ne? In zai ci amana a maganar malami da ke duniya, zai ci amana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Munafiki ya ga cewa ba shi filin sai kashe.
Ya ce to kun ji ba, filin na biliyan aka bashi. Wannan ba abin da suka faɗa da bakin su. Da za mu tono asiri mu faɗa muku abin da ake yi, da kun sha mamaki. Sai dai ba za mu faɗa ba, sai abin da suka faɗa da kansu. Abin da suka faɗa da kansu, dan me baka faɗi magana gaba ɗaya ta ba? Da Allah bari tambaye ku, Malam Sani Yahaya ɗan Najeriya ne ko ɗan Najeriya ba? Dokar Najeriya ta ja ba shi fili ko ba ta ja ba shi ba? Yana da mata ko bai da su? Yana da 'ya'ya ko bai da su? Yana da jikoki ko bai da su? Yana da almajirai ko bai da su? Ka je ka Abuja ka bincika ka ji Inyamurai da 'yan South South guda nawa Wike ya bai wa filaye, ba na biliyan 1 ba, ba na biliyan 2 ba, ba na biliyan 3 ba, ba na biliyan 5 ba. Wani ma ya samu fili sama da biliyan 10.
Ƙwarai kuwa.
Kuma wani arna ne wata gina matarsa da 'ya'yansa biyu. Kawai ya taho daga Niger Delta, amma Wike ya ɗauka ya bashi. Ba ma Inyamurai ba, 'yan arewa ma 'yan siyasa, na san wa'anda Wike ya ɗauki fili ya basu. Na san wanda aka bashi filin biliyan 3, na san wanda aka bashi filin biliyan 10, na san wanda aka bashi filin 13 biliyan naira. Ɗan siyasa ne, ba malamin addini ba ne. Ga wani ɗan uwa ce ya san wanda aka ba filin biliyan 25 a Abuja. Duk sun yi halatta ba su. Sai Malam Sani Yahaya an bashi wanda shi
Magana sai ga ango ya shigo, ku ce Allahu Akbar. Dr. Faiz. Faiz, Doctor. Dr. Faiz. Come here, Dr. Faiz. Dana zo ka dan tsaya daga nan. Dana ku kalli wannan, ya kamar ɗan Kala Kato. Ku ce Allahu Akbar. Yayi kamar ɗan biɗa. Kai ku ce Allahu Akbar. Yayi kamar ɗan Shi'a mai kuka rana. Kai ku ce Allahu Akbar. Kai da kaga wannan ƙasar suna forward ever, backward ever. Ango yake zo nan. Kuma dokta ne, in ka isa bismillah. Ina Dr. Zarewa? Ga wani abokin ango ana, kai ku ce Allahu Akbar. Da Allah ya yi kamar ɗan Kala Kato. Ya yi kamar ɗan ƙara kin yake. Ya yi kamar ɗan Shi'a. Ya yi kamar ɗan tasha. Dr. Magaji da yau kenan. A gani a rena, a taɓa shiga bala'i. A nemi masu rabiya a rasa. Ɗan Kala Kato. Wa anharun min khamr.
وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Wa anharu, wa anharu.
وأنهار من عسل
musaffa. Allah ya ce a aljanna akwai ƙoramai na zuma tatacciya. Ƙoramai, ba ƙorama ɗaya ba, na zuma. Ruwan zuma tatacciya. Da ɗan Kala Kato.